Daga fadar gwamnati.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allah ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole ne murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gudanar, musamman a mako mai karewa, a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Ayyukan da gwamnan ya aiwatar da kansa ko kuma wasu daga cikin mukarrabansa suka aiwatar a madadinsa. Wani jikon ma shirin ka yi balaguro zuwa wasu ma'aikatu da hukumin gwamnatin jihar Zamfara don kalato muku irin wainar da ake toyawa a can, musamman ta wajen aiwatar da kyawun tsare-tsare da manufofin gwamnati mai ci yanzu a wannan jiha. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku don ji da kuma ganin irin tsarabar da shirin riko muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allah ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To madalla, a wannan makon shirin zai soma da ranar ma'aikata ta wannan shekara, inda gwamna Dauda Lawal ya yi albishir ga ma'aikatan jihar Zamfara, musamman waɗanda suke da ƙorafe-ƙorafe game da abin da ya shafi aiwatar da sabon tsarin albashi mafi ƙanƙanta na naira 70,000 da gwamnatinsa ta yi ba da jimawa ba, da ma waɗanda aka cire daga jadawalin biyan albashi bisa kuskure. Yana mai ba su tabbacin cewar gwamnatinsa za ta duba waɗannan matsaloli da idon rahama don ɗaukar matakan da suka dace game da su ba tare da ɓata lokaci ba. Mataimakin gwamnan jiha Malam Mani Malam Mummuni Masamar Mudi shi dai ne ya wakilci gwamnan a wajen bikin ranar ma'aikatan ta wannan shekara wanda ya gudana a nan Gusau, babban birnin jiha, kamar yadda wakilinmu Muhammad Muhammad Dan Sa'idu ya kalato muna.
Ma'aikata a jihar Zamfara sun bi takwarorinsu na faɗin duniya wajen bikin ranar su ta wannan shekara ta 2025 a garin Gusau.
Aluta! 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 God bless Zamfara State.
A yayin da suke bikin ranar tare da ma'aikata, gwamnan jihar Zamfara, wanda makaddashinsa Malam Mani Mummuni ya wakilta, ya ce suna sane da gudunmawar da ma'aikata ke takawa wajen kawo ci gaba ga jihar nan. Ya kara da cewa gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki kwararan matakai na ganin ta shawo kan matsaloli da bukatu daban-daban na ma'aikatanta. To sai dai tana sane da wasu matsaloli da suka fuskanta. Kuma ce gwamnatin jiha ta ɗauki muhimman matakai na ganin cewa ta shawo kan matsalolin nan da suka taso a yayin da ake sa mafi karamcin albashi na naira 70,000 ga ma'aikata. Sa'an nan ta kuma ɗau matakai na ganin cewa an rinka saya ma ma'aikata ƙarin girma na shekara-shekara.
Kamar yadda na faɗa, mai gidana yana ba ni saƙo na cewa in gaya ma ma'aikatan jihar Zamfara muna godiya ga dukkan goyon bayan da ake bamu. Goyon bayan da ake bamu, muna godiya gare shi ga wannan gwamnati, kuma muna godiya ga irin hikimominku da ayyukanku da kuke gwadawa a ma'aikatanku. Allah ya saka muku da alheri. Mun san wannan rana rana ce ta duk duniya wadda aka keɓe domin ma'aikata jin daɗinsu da juyayen abin da ke faruwa ko ya faru ga wanda suka wuce. Allah ya ji gansu, mu kuma Allah mu kyakkyawan ƙarshe. Ga wannan nake cewa a ga sanin kowa ne, Zamfara na daga cikin sauran jihohin da ke kula da ma'aikatanta, da ke ganin ma'aikatanta sun samu ƙari na kowane fanni a rayuwarsu domin su gama lafiya. Ina magana wannan gwamnati wadda ƙarƙashin jagorancin Dauda Lawal. Mun sani babu ƙaƙe, ba wani ƙari. Mun san abin da mai gida Dauda ya samu gwamnatin jihar Zamfara da ma'aikatanta, kuma mun sai da muka samu kamar yanzu ku shaidu ne. Da wannan nake cewa a madadin gwamnatin jihar Zamfara.
Maganganun da ake yi ko koken da ake yi, in ji shugabannin Labour, na farko suna godiya suka akan minimum wage na 70,000 da aka bayar, duk da suna ganin wani yanki ya shafa, bai game gaba ɗaya ba. Amma sanin su ne mun zauna da su, mun karɓi kokensu, kuma ana nan ana zama ana ganin zai da za a yi domin a ba kowa haƙƙin shi kamar wanda ya dace, kuma yadda muke da kuɗi a aljihun gwamnatin jihar Zamfara. Za ka ku yi mana uzuri akan wannan, za mu yi insha Allahu. Kuma muna shaida muku cewa ma'aikatan da aka cire da ganga ba da gangan ba a cikin kuskure, mai girma gwamna tuni ya ba da damar a kwamiti ya zauna ya fitar da su. Duk wanda ke da case na ƙwarai na cire shi da aka yi, za a mai da shi ba daɗewa da ikon Allah. Waɗanda ma ke da ɗan dama-dama, ‘yan ba laihin ya yawa ba, mai girma gwamna mai yahewa ne zai yahe don a mai da su insha Allah. Kuma ina shaida ma 'yan Labour da jama'a a ƙarƙashinsu cewa abin da aka daɗe ba a yi ba, irin ƙari ga albashin ma'aikaci ya samu promotion. Za a ga ko da mun ka zo ga wannan gwamnati, mun samu masu promotion ɗaya, biyu, uku, wani tun daga level 7 har 9 ba a yi mai ƙari ba. To amma yanzu tuni wannan binciken da aka yi don a tantance ma'aikata, mai girma gwamna ya sa wannan buƙatar, har an ci gaba da gyaran kowane albashin wanda ya samu promotion ba a sa mai ba. Ba da daɗewa ba kowa zai ga ƙari, kamar mai drama wanda ya ce kwam, kowa zai ji kwam ga aljihu ne idan har ya samu promotion ba a yi mai ba. Na ƙarshe, ina kira ga 'yan Labour, mai gida Dauda mutum ne mai sauƙin ka, kuma shi ke shugabancin wannan gwamnati. Duk abin da kuka tunani wata jiha na samu ko na ci gaba na alheri, ku zo ku zauna da shi, ku tunatar da shi. Yana kishin Zamfara, yana kishin al'ummar Zamfara. Mai gida Dauda bai ƙi a ce Zamfara ta ce ta ɗaya a kowane fanni a Najeriya ba. Don hakan ga ƙofa take buɗe gare ku ga duk wata welfare ko wani hasashen abin da kamata a samu jin daɗi ga ma'aikaci. Mai gida Dauda mai iya ba da gudunmawa ne in dai an same shi an zauna. Da wannan nake cewa dukkan waɗanda suka zo wannan taro, da waɗanda suka yi march past, da waɗanda ba su yi ba, don na lura har da wasu da cijai iri na su su ɗan tattaka. To ina musu fatan Allah mai da kowa gida lafiya. Muna kuma roƙon Allah ya maimaita mana shekarar baɗi mu zo wannan wuri. Kuma muna roƙon Allah jihar Zamfara, Allah ya fita da cikin ƙangin rashin tsaro wanda muke fama da shi. Muna ganin haske yanzu, komi na lahawa, to Allah ya sa a kai ƙarshen shi. Jama'ar Zamfara, mun gode, mun gode. A ci gaba da ba da goyon baya ga gwamnatin Dauda da Dauda cikin ikon Allah. Na gode, na gode.
Shi kuma shugaban ƙungiyar ma'aikata ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Kwamar Sani Haliru, da kuma takwaransa Abubakar Mudi sun yaba da ƙoƙarin gwamnatin jiha bisa karamcin da ta wa ma'aikata daban-daban a cikin jihar nan. To sai dai shugabannin ƙungiyoyin kwadagon na jiha sun yi kira ga duba yiwuwar ƙarin kuɗin fensho ga waɗanda suka ajiye aiki da kuma gyara matsalolin nan da suka taso a yayin da ake sanya mafi ƙarancin albashi na naira 70,000, har ma da kuɗin ƙarin girma ga ma'aikata da kuma ƙarin girma na shekara-shekara da dai sauransu.
Mutane suna danne da promotion wanda ba a yi musu ba, wanda bai kamata ba. Ya kamata mai girma gwamna a diba wanga abun a ba kowa promotion ɗin shi. Mun yi godiya game da 30,000 minimum wage, 70,000 minimum wage da an ka yi, mun tabbata an yi with good faith, amma an samu kuraruwa wanda muna kira ga mai girma gwamna a zo a yi gyaran kuraruwan nan.
Duba ainihin pension na wayanda suka yi ritaya, domin ga tsarin doka an ce bayan shekara 5 a sake duba domin a biya. To shi ma mun roƙa, mun ce da Allah a duba wannan al'amari. Sannan da ma'aikata 'yan uwanmu wayanda bisa ga kuskure, domin mun ɗauka kuskure ne, wannan gwamnati ba za ta cire ma'aikaci daga cikin albashi ba haka kawai. Mun tabbatar da cewa ajizanci ne.
Na ɗan adam, dukan mu ɗan adam ne, shi ma muna roƙo, musamman wasu da wata 7, wasu wata 5, wasu wata 3, magidanta ne. Yau ko kana ka an san albashi da excellency, da yaya za ka yi ka ci da iyalinka, balantana ba ka cikin albashi.
Ƙungiyoyin ma'aikata daban-daban ne dai suka gudanar da fareti a wurin. An kuma gabatar da kyaututtuka ga ƙungiyoyin da suka yi fice a wannan faretin, tare da gudanar da 'yar gajerar wasar kwaikwayo domin a ƙayatar da shirin.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami, dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To fatar mu Allah baiwa gwamnatin ikon cika waɗannan alƙawulla da ta ɗaukan ma'aikatan jihar Zamfara, a kuma ce kwama da aka yi ba da jama'a ba. To har yanzu dai muna a nan garin Gusau, inda a wannan mako da ya shige ne Gwamna Dauda Lawal ya kaddamar da wani gagarumin biki na raba tallafi musamman ga wasu manoma da aka zakulo don amfana da tallafin noma ƙarƙashin hukumar nan ta ƙarfafa ci gaba ta Majalisar Ɗinkin Duniya da aka fi sani da suna UNDP a taƙaice. Wakilinmu Muhammad Abubakar Mai Turare shi dai ne ya shaidi yadda wannan buki ya kaya, ga kuma tsarabar da ya riko muna.
Asusun cigaban ƙasashe na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNDP ya jinjina ƙoƙarin Gwamna Dauda Lawal na ba da nashi kason kuɗaɗe ga wannan shiri domin tallafa ma cigaban al'umman wannan jiha a koda yaushe. Da yake ƙaddamar da shirin, Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da rabon kayayyakin noma ga manoman rani sama da 300 da aka zaɓo su a ɓangarora daban-daban da ke wannan jiha. Haka ma masu ƙananan sana'o'i su 1,000 ne suka amfana da cikin kuɗi na jari domin soma gudanar da kasuwancinsu da ya kai har naira 150,000 kowannensu, na manufar ganin sun bunƙasa sha'anin kasuwancinsu da zai taimaka ma tattalin arzikin al'umman wannan jiha nan gaba. A cikin jawabinsa, Gwamna Dauda Lawal ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na ci gaba da fitowa da shiruruwan ƙarfafa al'umma da manufar ganin an samar da damammakin da za su taimaka wajen cimma ƙudurorin nan na gwamnati mai ci yanzu, wato Rescue Mission Agenda.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani, cikin yardar Ubangiji yau ga mu a wannan hall na Garba na Dama, ɗan Garba na Dama, don mu ƙara tabbatar muku da shirye-shiryen da gwamnati ke da kuma irin alƙawuran da muka yi muku da muke neman wannan kujera akan cewa da ikon Allah da yardar Ubangiji za mu canza Zamfara. Kuma alhamdulillah, wannan kudiri namu muna a kai. Za ku yi tuna matasanmu, a kullum na samu dama nakan gaya muku, kwantar da hankalinku, da ikon Allah tsare-tsaren da muka yi da kuma muke yi, to za ku fara ganin su nan ba da daɗewa ba. Cikin ikon Allah, wannan yana ɗaya daga cikin irin alƙawuran da muka yi muku na tabbatar da cewa mun mai da ku mutane, kamar yadda kullum nake gaya muku. Yadda kuke ganin mu, na ce ni ma ina da ɗiya, kuma abun farin ciki na shine in ga cewa ɗiyana sun fi ni kamar yadda nake yanzu. Ba za mu so ana amfani da ku ba, ana tura ku, ana ta'addanci, kuna kashe kanku da kanku dan wasu su zo su zalunce ku. To ina godiya saboda kun yi alƙawarin cewa za ku canza, kuma na ga wannan canji, kuma Allah ya ƙara shiga cikin wannan lamarin namu. Zan amfani da wannan dama na ƙara godiya ga UNDP da irin kyakkyawar gudunmuwa da suke ba wannan jiha. Kamar yadda shi leader ya yi bayani, Ashraf, akan cewa sun tabbatar da cewa Zamfara tana canzawa, kuma sun tabbatar da cewa duk abin da muke yi suna biye suna gani, muna yin shi ne tsakaninmu da Allah kuma a bisa kan adalci. Wannan shi ya ba su ƙarfin gwiwa na su fito da kuɗaɗensu su taimaka ma al'umma Zamfara. Ku tuna ba 'yan Zamfara ba ne.
Kuɗaɗe da suke da su da yawa, wanda idan mun yi abin da ya kamata, to mu san irin gudunmuwar da za su ba mu. To alhamdulillah, ga ɗaya daga cikin mun gani. Sun yi alƙawarin cewa yau idan na ba da biliyan 1, za su ba mu biliyan 1. Kuma na tabbatar musu cewa duk kuɗin da suke so in bayar, ni kuma na masa alƙawarin cewa zan ba da wannan kuɗi don su kawo nasu. Mun ba su wannan kuɗi, kuma su ma sun kawo nasu kuɗaɗen don su taimaka ma al'umma. Saboda haka ina ƙara kira ga al'ummar jihar Zamfara na lokaci ya yi don mu san ciwon kanmu. Ku iya tunawa, wallahi babu wanda zai gyara Zamfara sai mu duka. Saboda haka ina ƙara roƙon abin da ake cewa dambu in yawa baya jin mai, amma duk da haka muna ƙoƙari duk ɗan man da muka samu sa cikin aikin. Akwai lokacin da man zai yi isa da dambu ko ina za a samu. Saboda haka muna ƙara godiya, kuma ina ƙara roƙonku a ci gaba da haƙuri. Abu ne wanda an daɗe ana cikin wannan bala'i, ba jiya aka fara ba, shekara da shekaru. Amma duk da haka mun tabbatar da cewa muna abubuwan mu tsakani da Allah, kuma cikin shekara 2 ku ganau ne ba jiyau ba, kun gani. Yau akwai canje-canje wanda ko'ina a ƙananan hukumomin 14, babu ƙananan hukumomi da inda ba ma aiki, babu ƙaramar hukuma wanda za mu ce mata ba mu kashe mata daga miliyan 5 zuwa miliyan 10 ba don canza al'umma. Kuma da ikon Allah za mu ci gaba da wannan abubuwa. Muna roƙon Allah ya ƙara shiga cikin al'amuranmu, ya ƙara ɗora mu kan gaskiya inda yake gaskiya. Ina godiya, Allah ya saka da alheri.
Gwamna haka ma ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da haɗa hannu da hukumar ta UNDP da sauran ƙungiyoyi masu ba da tallafi na ciki da wajen ƙasar nan. Tun da farko a cikin jawabinsa, shugaban shirin a ɓangaren arewa maso yammacin Najeriya, Ashraf Usman, ya bayyana cewa shirin na UNDP zai ci gaba da baiwa al'ummar wannan jiha tallafi ta ɓangarora daban-daban. Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da rabon kayayyakin aikin noman ga wasu daga cikin waɗanda za su amfana. Wasu da suka amfana da tallafin dai sun bayyana matuƙar farin cikin su dangane da wannan tallafi.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mami, dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To Allah ya sa a amfana da wannan tallafi ya kuma zama sanadiyar bunƙasa sha'anin aikin gona a jihar Zamfara, wanda ko can shine abin tunƙahonmu. To ila yau daga fadar gwamnatin jihar Zamfaran, shirin na wannan mako ya liƙa ma'aikatar kasuwanci da masana'antu da kuma yawon buɗe ido ta jihar Zamfara, inda idan ba manta ba, ba da jimawa ba ne gwamna Dauda Lawal ya jagoranci wata ƙaƙƙarfar tawaga daga jihar Zamfara zuwa ƙasar Dubai domin gudanar da wata ziyarar aiki, inda kwamishinan kasuwanci, masana'antu da yawon buɗe ido na jihar Zamfara, Abdulrahman Muhammad Tumbido, yana cikin wannan tawaga. Kuma la'akari da muhimmancin da ke ga wannan ziyara, kwamishinan ya kira wani taron manema labarai a ofishinsa, inda ya musu ƙarin haske musamman game da alfanun da wannan tafiya ake sa ran za ta haifar ga lamuran tattalin arziki da zamantakewar al'ummar wannan jiha. Wakilinmu Murtala Bala Gusau shi dai ne wakilci NTA a wajen wannan taro.
A kwanakin baya ne dai Gwamna Dauda Lawal ya jagoranci tawagar wasu daga cikin makarraban gwamnatin jihar Zamfara, ciki kuwa har da kwamishinan kasuwanci da masana'antu haɗi da yawon buɗe ido, wajen halartar taron saka hannun jari na shekara-shekara na haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wanda ya gudana a babban birnin ƙasar, wato Abu Dhabi, inda suka gana da wasu manyan kamfanona da suka nuna sha'awarsu na saka hannun jari a Ma'adanai, noma da kiwo na jihar. Taron, wanda ya gudana daga ranar 7 zuwa 9 ga watan Afrilu na shekara ta 2025, ya dai bayar da muhimmiyar dama ga tawagar na su halarci manyan taruka da manyan makarraban gwamnati da masu saka hannun jari haɗi da manyan 'yan kasuwa. Kwamishinan kasuwanci da masana'antu haɗi da yawon buɗe ido, Abdulrahman Muhammad Tumbido, wanda ya yi wa manema labarai bayani dangane da wainar da aka tuya a lokacin taron, ya ce sun tattauna tare da ƙulla hulɗa da manyan masu saka hannun jari na ƙasashen waje.
Mun yi wannan tafiya tare da mai girma gwamna saboda muhimmancin abin da zai kai mu. Abin da ya kai mu a wannan taro, taro ne wanda ake duk shekara, inda ainihin masu saka jari suke haɗuwa a garin Abu Dhabi a tattauna wurare da ya kamata a saka jari domin samun amfani. Sai muka ga cewa Zamfara tana daga cikin manya-manyan wurare waɗanda ke neman saka jari, kuma idan aka saka wannan jari, wannan jiha za ta haɓaka, kuma insha Allah haƙa za ta cimma ruwa. So bisa ga wannan muka halarci wannan zama da aka yi Abu Dhabi, kuma mun samu tattaunawa da kamfanonuwa daban-daban da ƙasashe daban-daban waɗanda suka nuna sha'awarsu na zuwa Zamfara su saka jari. Shi yasa ni baka wannan report ɗin don ka duba a gani, za a gan su da kuma kowane abun da muka yi discussion da area of interest da aka gare su a Zamfara State. Illa abun da yanzu tsaiko ma daga gare mu ne. Dalili shine muna jiran mu kammala wannan ginin katafaren airport domin ya zama na jirgi na ya sauka da tashi. Wannan zai sa waɗannan mutane za su iya zuwa cikin jin daɗi da walwala domin ganin an yi wannan hurɗa, domin ba kowane ba ne zai iya tafiya ta awa 7 a mota cikin ire waɗannan mutane da muke son mu gayyato. So bisa wannan dalili mun fara tattaunawa da su, tattaunawa ta me a gare mu, me kuke buƙata, ga abin da a gare mu, ga locations na shi, ga mi ga mi. Duk wannan abubuwa dama sun yi research, sun gan su kuma sun san akwai su. So kuma insha Allah tattauna tana nan akai insha Allah.
Ranka ya daɗe, waɗanne ɓangarora ne kun ka tattauna akan masu hannun jarin? Za mu so mu ji shin ɓangaren noma ne ko kiwo ko kasuwanci?
Mun tattauna akan ɓangaren ainihin wannan albarkatu na ma'adanai da ke gare mu a wannan jiha. Mun tattauna akan ɓangaren noma har da kiwo, domin specifically zan iya tuna akwai balaraben da ya nuna sha'awarsa na cewa yana son ma ya zo mu bashi katafaren gona inda zai zo ya yi kiwo. In ya yi kiwo kuma zai gina ainihin abatuwa wadda daga nan ne za su zanki ainihin sarrafa naman domin ɗauka ta zuwa ƙasashen waje. So duk yana cikin abubuwan da muka tattauna da nan bayan Allah, kuma da yardar Allah za a zo wannan abu zai tabbata a Zamfara insha Allah.
Da wannan ci gaban, ana iya cewa halartar taron na saka hannun jari na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da jihar Zamfara ta yi a ƙarara ya nuna ƙudurin da Gwamna Dauda Lawal yake da shi na haɓaka sha'anin tattalin arzikin jihar, musamman a ɓangaren ma'adanai da noma.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To duka dai daga fadar gwamnatin jihar Zamfaran, Gwamna Dauda Lawal ya karɓi wata ƙaƙƙarfar tawaga daga ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan sha'anin tsaro na ƙasa, Malam Nuhu Ribadu. Wato hukumar nan ko in ce cibiya mai kula da yaƙi da ta'addanci a Najeriya, inda suka jinjina ma gwamnan bisa hankoronsa na ganin an wanzar da zaman lafiya mai ɗorewa a kowane ɓangare na jihar Zamfara, tare da bashi tabbacin ƙarfafa ƙawanci da gwamnatinsa don cimma wannan buri. Cibiyar yaƙi da ta'addanci ta ƙasa cibiya ce da a hukumance aka ɗorawa alhakin ba da horo da kuma kimtsi ga jami'ai daga hukumomin tsaro daban-daban Da kuma samar da bayanan sirri daidai da nauyin da aka azama ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro na ƙasa. Wata haka ƙarfar tawaga daga wannan cibiya dai ta kawo ziyara a fadar gwamnatin jiha a da ke nan Gusau, inda ta gana da Gwamna Dauda Lawal a wani ɓangare na ƙoƙarin da ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaron ke yi na ƙarfafa ƙawance da ɗaukacin masu ruwa da tsaki don kawar da ɗaukacin ayyukan ta'addanci daga ƙasar nan. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya jinjina wa wannan cibiya bisa wannan ziyarar ta kawo a jihar Zamfara don ganin irin faɗi tashin da gwamnatin suke yi a fagen samar da tsaro, ya jaddada aniyar da gwamnatin suke da shi na ƙarfafa ƙawance da ɗaukacin masu ruwa da tsaki don tabbatar da ganin an ci gaba da samun nasara ta wannan haujin. Gwamnan ya jaddada irin matsayin da jihar Zamfara ke da shi a fagen yaƙi da ta'addanci, inda ya ce matuƙar aka magance matsalar tsaro a jihar Zamfara, to kusan an magance kashi 80 daga cikin 100 na matsalolin tsaro da ke addabar yankin Arewa. Ya bayyana aniyar gwamnatinsa na ƙarfafa gwiwa ga wannan cibiya da ma sauran hukumin tsaro da ke aiki a ƙasar nan da manufar ganin an samu zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Zamfara, yankin Arewa da ma ƙasa baki ɗaya. Tun farko a jawabinta, jagorar tawagar, Ambasada Mairo Musa Abbas, ta ce tawagar ta zo jihar Zamfara ne a madadin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro na ƙasa, Malam Nuhu Ribadu, da kuma jami'in da ke kula da wannan cibiya, Manjo Janar Adamu Garba, a matsayin wani ɓangare na rangadin da suke yi a dukkan faɗin tarayyar ƙasar nan domin haɗuwa da lokacin masu ruwa da tsaki a fagen yaƙi da ta'addanci a Najeriya. Ta jinjinawa Gwamna Dauda Lawal bisa faɗi tashin da yake ci gaba da yi na ganin an samu zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Zamfara, tana mai jaddada aniyar cibiyar da ƙarfafa ƙawance da gwamnatin jihar Zamfara don tabbatar da ganin an samu nasarar cimma wannan buri.
Muna godiya ga gwamnan Zamfara saboda yana ba mu goyon baya ƙwarai da gaske, kuma mun tabbatar da insha Allah za a cimma buri ba a jihar nan Zamfara ba kawai, arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya.
Wannan tawaga dai, wadda ke tare da rakiyar wasu jami'an ƙungiyar cigaban matasa daga yankin Arewa maso gabas, an dai shata za ta yi wani zama na tattaunawa da sauran muhimman masu ruwa da tsaki, musamman ma ƙungiyoyin matasa da aka zakulo daga yankunan ƙananan hukumi 14 na wannan jiha.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu bi. Dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
To duka-duka abin da kuma ya sauka kenan a cikin shirin daga fadar gwamnati na wannan makon. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu a wani makon don jin mu ɗauke da wani sabon shirin, amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku wassalamu alaikum.
Allah mun gode.